Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci, a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta murza a gasar cin kofin La Liga. A yaƙin su na ganin cewar ba a karkare wannan gasa yanzu yanzu ba tukuna, an ɗan ƙara jinkirta ƙwarai da gaske, akalla ko da na awa 24 ne kafin Barcelona da tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Espanyol a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi bayanai daga cikin sansanin Real Madrid ƙwarai da gaske, shirye-shiryen su na tunkaran wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca a filin wasa na Santiago Bernabeu. Kafin kuma mu mai da hankali kan bayanai wato na lamarin mai horaswa a cikin sansanin ƙungiyar, duk da Carlo Ancelotti ya gana da manema labarai, amma akwai sabbin bayanai dangane da sabon mai horaswa da yake shirin shigowa cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, wato Xabi Alonso, kamar da ka sani a daidai wannan gabar. Za mu dubi waɗannan bayanai ga baki ɗaya cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid mataki-mataki, daga wasa da za ta murza zuwa kalaman Carlo Ancelotti da kuma bayanai kan sabon mai horaswa da ake sa ran cewa zai kama aiki a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Real Madrid nan ba da jima ba. Daga nan ko za mu tsallake ƙungiyar ta Real Madrid, ko shakka ba mu dangana sansanin Arsenal, wanda fa tabbas a cikin sansanin Arsenal ma akwai bayanai dangane da kasuwar musanyar ɗan wasa gabas da yamma, kudu da arewa. Shin wani ɗan wasa ne tawagar ƙungiyar ta Arsenal take hange a cikin sansanin Real Madrid? Tabbas wannan faifan bidiyo yana ɗauke da cikakken bayani. Za mu baka bayani ƙwarai da gaske kan ɗan wasan gaba da ƙungiyar ta Arsenal wanda ake ganin tabbas shi ne yake da rinjaye idan aka zo ga matakin ɗaya daga cikin 'yan wasan gaba da ƙungiyar take zawarcin ɗauka a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci. Daga nan ko za mu dangana sansanin Liverpool ita ma. Trent Alexander-Arnold, kamar da ka sani, ya fice daga cikin ƙungiyar. To shin wani ɗan wasa ne ƙungiyar ta Liverpool take yunƙurin ɗaukowa domin ganin cewa ya zo ya mai gurbin Trent Alexander-Arnold, tunda akwai dama da suke ganin a kasuwar ta musanyar 'yan wasa a daidai wannan lokaci? A cikin sansanin Manchester City, babana, magana kawai ake ta inganta tawaga. Pep Guardiola yana kallon 'yan wasa guda uku da yake harin ɗauka a daidai wannan gabar kafin ma kasuwar musanyar 'yan wasan ta buɗe a hukumance a daidai wannan lokaci. Shin wasu jerin 'yan wasa ne Pep yake da yakinin kawowa domin ganin cewa sun inganta tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City? Ka kasance tare da ni. Zaka ji cikakken bayani ƙwarai da gaske ɗaya bayan ɗaya kan waɗannan jerin 'yan wasa har mutum uku na maka alkawari ƙwarai da gaske akwai bayani a kansu a cikin sansanin Manchester City, ko shakka babu. A cikin sansanin Man U kuma dai abin kunya ne baya kaɗan gaskiya. Dan an tashi daga matakin da ake a da na maganar nuna karanta, yanzu an je ga mataki na gaba. Menene mai horis da 'yan wasan ƙungiyar Ruben Amorim mai domin ganin cewar ba a ji kunya ba a cikin sansanin Manchester United? Zaka ji cikakken bayani insha Allahu da shirye-shiryen su nan ma na tunkaran kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa da kuma inganta tawaga a daidai lokacin da suke hangen kakan wasa mai zuwa a daidai wannan lokaci. Duka dai a cikin sansanin Man U. Idan muka dangana wannan ƙungiya, zaka ji cikakken bayani insha Allahu a daidai wannan gabar. Shin wasu 'yan wasa suke zauci? Duk muna ɗauke da cikakken bayani. Za mu karkare ta a birnin Barcelona, ko shakka babu. Ƙungiyar da take harin lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a gobe, wato Alhamis kenan, inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su, wato Espanyol a wannan gasa. Akwai bayani daga bakin Rafinha, wanda ya kasance ɗaya daga cikin kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Sai daraktan ƙungiyar Deco ya gana da manema labarai, ya yi bayanai dalla-dalla dangane da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona da yunƙurinsu na inganta tawagar gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Duk zaka ji wannan cikakken bayani daga bakin Deco a cikin sansanin ƙungiyar. Zaka ji kuma yaƙin su na ganin cewar sun cefano sabbin 'yan wasa domin inganta tawagar ƙungiyar ta wato Barcelona a daidai wannan lokaci. Za mu dangana ƙungiyar, zaka ji wannan bayani, amma a wannan mataki damuwar mu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne, tunda ita ke za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca a gasar cin kofin La Liga da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Mutumi na, wannan wasan ana iya cewa Real Madrid ta samu lokaci ne kawai da za ta ɗan takaita yaƙin Barcelona na ganin ta kammala lashe gasar cin kofin La Liga na ƙasar Spaniya, akalla koda na awa 24 ne. Idan fa Real Madrid ta yi nasara a wannan wasan kenan. Amma duk wani abu saɓanin nasara Ya tabbatar da cewa sun riga sun sallamar da wannan gasa, duk da akalla idan sun yi kunnen doki zai zama da cewa Barcelona tana buƙatar maki 3 ne kafin ta lashe wannan gasa, ko shakka babu, na cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, tunda yanzu akwai tazaran 7. Eh, ƙwarai da gaske suna buƙatar biyu ne domin ganin cewa sun zo kan da maki 9 da ake fafutuka da shi a gasar La Liga. Idan Madrid ta kunnen doki, za su buƙaci maki 10 kenan, ko shakka babu, a daidai wannan lokaci, wanda wannan ya ƙara sauwaƙa musu aiki, tunda in sun yi nasara su shikenan tazaran ya koma me, tazaran ya koma tazaran maki ɗaiɗaiɗai har guda 10 a cikin sassanin jerin ƙungiyar guda biyu. Kaga ya zama da cewar ƙungiyar ta Barcelona ta kammala bayani kan gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain kenan. To amma mai horas da 'yan wasan Real Madrid Carlo Ancelotti cewa ya tukuna ba bata kammala ba, fafutukar neman lashe gasar cin kofin La Liga ba a gama ta ba. Kuma a daidai wannan gabar, kamar da na faɗa, iyakacin abin da za su iya shine su takaita wannan yaki na Barcelona akalla ko da na awa 24 ne, domin ganin cewa ƙungiyar sai ta yi wato gumin goshi a karawansu Espanyol kafin ya zama da cewa ta karkare bayani kan wannan gasa na cin kofin La Liga. Ko da Real Madrid bata lashe gasar La Liga ba, tabbas ta sani cewa ya kamata karkare kakan wasa ta bana akan mataki mai kyau. Ta sani cewa ƙwarai da gaske ya kamata a yi ban kwana da mai horaswa Carlo Ancelotti da irin rawar da ya taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta hanya mai kyau tare da nasarori, ko shakka babu. Dan mutumina Ancelotti a Real Madrid ya lashe kofuna 11, kofi 11 a shekara 4 ya ci waɗannan lambobin gabaki ɗaya. Zaka ji bayanin daga bakin sa ai. Ka rabu da su mai koyi da suke ta bayanin ya tafi, ai an ci su ma ya je kawai saboda a ƙara cin su kar su ci komai kaza. Ka rabu da su. Su Buhari Lawan da suke ta zance, Malam Carlo Ancelotti ya ci kofuna ƙwarai da gaske a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Amma ba ƙungiyar ta Real Madrid dole za ta yi nazari ne ta hanyar da ya dace domin ganin cewa ta ɗora akan mataki mai kyau da take a filin wasanta na Santiago Bernabeu, tunda a wasanninta 17 da suka gabata a wannan filin wasa ta yi nasara a 14 daga ciki, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar, inda suka lashe wasanni ɗaiɗai har guda takwas a jere da suka gabata akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca a wannan filin wasa na Santiago Bernabeu, kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma sun zura ƙwallaye guda 25 a wasanni da suka fafata ƙwarai da gaske da wannan ƙungiya, ko shakka babu. Duk dai alƙalmar ƙididdiga da lissafin sun ba da rinjayewar Real Madrid a wannan mataki, ko shakka babu. Mallorca ƙungiya ne wanda a daidai wannan gabar tana tafiya akan mataki mai kyau a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, duk da ta yi gwagwarmaya a kwanakin baya bayan nan, inda ta kawo ƙarshen wasanni guda uku da ta shafe ba tare da ta yi nasara ba a ƙarshen makon da ya gabata, inda ta yi nasara da ci 2-1 a wannan gasa. Yanzu haka idan ka duba teburin, za ka ga suna mataki na 9 ne a wannan teburi. To, amma kuma a mataki na 9 da suke, suna yaƙin neman tikitin shiga akalla gasar cin kofin Conference ne a wannan wato fafutuka da ake a gasar ta cin kofin La Liga. Duk da suna iya harin gasar cin kofin Europa ma, ko shakka babu. Tunda a ƙasar Spaniya a wannan gasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Celta Vigo, wacce take mataki na 7, tazaran maki 2 ne kacal tsakaninsu da ƙungiyar ta Mallorca wacce take mataki na 9 a wannan teburi na gasar cin kofin La Liga ta wato ƙasar Spaniya. Amma dai a daidai wannan lokaci ƙungiyar babban matsalar ta shine ƙwarai da gaske samun nasarori a wajen gida, shine inda babban damuwan ta yake a daidai wannan lokaci, tunda bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta wato menene sunanta, Mallorca, wasannin ta guda biyu da suka rage ma a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spain bayan wannan duka a wajen gida za ta murza, kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma gashi a wasannin su takwas da suka gabata a wajen gida an doke su a biyar daga ciki, inda a wasanni huɗu da suka gabata a cikin wannan takwas din masu yi rashin nasara guda uku, kamar da bayanai suka tabbatar. A diga lissafin dogo ne a duk lokacin da ba sa gida kenan. Sun sha kashi a wasanni takwas daga cikin 17 da suka gabata a wajen gida. Abin nasa mai muni, ana ƙara tafiya na ƙara muni ne. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe da Real Sociedad ne kaɗai suke da tarihi mai muni fiye da wannan a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Maganan gaskiya shine ba zan yi tsammanin Real Madrid ta yi wani abu a wannan kara ba, sai dai ta ƙara takaita yaƙin Barcelona na neman lashe gasar cin kofin La Liga. Duk da na dubi tawagar 'yan wasa da Carlo Ancelotti ya ɗiba, nace kai, anya za su iya mai da martani dangane da wannan rashin nasara da suka yi a karawa a gasar cin kofin La Liga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona kuwa? Babana, ba 'yan wasan baya ba, babu 'yan wasan baya ga baki ɗaya. Fran Garcia ne kawai shi da Raul Asensio zaka iya gani ka ce wataƙila ka iya ɗora yardarka a kansu. Amma bayan su Jacob Ramon ɗin nan ne, su wannan Yusuf ɗin, har wasu ma an ƙaro. Yanzu in ga maka abin da ana tafiya na ƙara muni ne bayan raunin da wato jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suka ta samu, ga kuma dakatarwa da Aurelien Tchouameni yake fuskanta a daidai wannan lokaci. Ba ɓangaren tsaron bayan ba ne ba kaɗai, babu Vinicius Junior, babu Rodrigo a 'yan wasan gaba, amma Mbappe yana nan, tsoron me zaka ji?
Babu abin da zai baka tsoro ko na minti guda, saboda Kylian Mbappe yana nan ko shakka babu. Na ga maka 'yan Madrid sun rikice yanzu. Yawa Yahaya Muhammad da lissafin sa ya kwaɓe gabaki ɗaya. Barcelona sun jirkita mata lissafi, ya je jifar da wayansa da safe. Shi kaɗan sa ya je yake wai laifi na ne, ni ne bayanai marasa daɗi a shafin kurrawa ya mutuwa da nake masa. To yayi haƙuri. Yawa Yahaya Muhammad, kai haƙuri, wayanka ta fashe, ka je ka gyara, Allah ya baka kuɗi ka gyara. Shine na zama maka a daidai wannan lokaci, amma ba laifin ba ne. Yau ba laifin ba ne. Tawagar 'yan wasan Real Madrid, na ga maka, idan ka gani sai jikinka ya mutu, amma fa Mallorca ne kuma Real Madrid ne. Ya kamata su dage 'yan wasan su taka rawa domin ganin cewa akalla sun ba da wannan martani a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid na cewar ƙwarai da gaske wancan Barcelona ne, an yi yaƙi ne, wannan kuma karawan mun kama waɗanda muka rena, bari mu binne su ta hanyar da ya dace a daidai wannan lokaci. Magana ta gaskiya shine akwai bayanai da suka fito da na dubi wannan tawaga na Real Madrid, sai na ci gaba da bincike na ƙwarai da gaske kamar da na saba. Sai na dubi bayanai da suka fito daga majiya mai tushe a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, wanda suka tabbatar da cewa tun a watan Maris ɗin shekara ta 2025 ɗin da muke ciki, Carlo Ancelotti ya fara duba na tsanaki dangane da makomarsa a cikin sansanin ƙungiyar. Ya bayyana dalilai wanda suka sa ya fara duba na tsanaki tare da yanke hukuncin cewar adabo da wannan ƙungiya shine abin da ya dace, tunda bayanan sun tabbatar da cewar Carlo Ancelotti ɗaya daga cikin dalilansa shine ya bayyana cewar ba a bashi kayan aikin da yake buƙata ba. Bayan nan kuma sun fito karar a fili sun shiga zawarcin mai horaswa Xabi Alonso domin ganin cewar ya zo ya mai gurbinsa, kuma kowa ya san abin da Real Madrid take kenan a daidai wannan lokaci. Kuma gashi ɗansa Davide Ancelotti zai bar ƙungiyar ta Real Madrid, shi ma shi yasa kawai yanke hukuncin maganan adabo shine abin da ya dace da shi a cikin sassanin wannan ƙungiya. Nace to mu dubi waɗannan bayanan ɗaya bayan ɗaya mana mutumina. Maganan gaskiya shine cefano 'yan wasa, kai kanka ka san ba a musu adalci ba in har za a faɗi gaskiya. Abin da ake ƙoƙarin yi wa Alonso yanzu shine abin da wannan mutumin ya buƙata, kuma ba a yi masa ko ɗaya daga cikinsa ba. Gashi yanzu ana yi wa sabon mai horaswa. Tun da dama abin da muke ta faɗa kenan, ko zai tafi, in ba za a ka ɗan ƙwallo masu nagarta wanda za su ba da guduma da ake buƙata ba, an gudu ne ba a tsira ba. Ya ce yana buƙatar lamba 3, ba saya ba. Ya ce in babu lamba 2 ba za a iya lashe gasar cin kofin zakaru ba, ba a saya ba. Ya ce a cefano ɗan wasan baya ta tsakiya Leny Yoro, an gagara siyansa. Toni Kroos ya tafi, babu wanda ya mai gurbinsa a cikin sassanin Real Madrid. Kusan abin da shi ma Alonso ya buƙata kenan, kuma abin da ake yi kenan a kasuwar yanzu haka domin ganin cewa an inganta waɗannan gurabe, Real Madrid ta ci gaba. Baba mai furfura, ba a kyauta ma ba. Mu za mu faɗi gaskiya ko ya take, za mu gaya musu kuma ƙwarai da gaske. Ko da za a zo a ɗure-ɗuren a shari'a, mu ba ruwanmu, za mu faɗi abu yanda yake ne, kuma za mu ci gaba da bayanin ta hanyar da ya dace. Shine babban damuwar mu a daidai wannan lokaci. To Carlo Ancelotti a cikin sassanin Real Madrid, za ka iya cewa ma an saita masa ne domin ganin cewar kullum ya faɗi, amma kuma kullum nasara yake. Wannan kakan ne kawai ta rincaɓe. Kakan da ta gabata a haka ne aka ci gaba da makalawa ana tafiya, ya lashe gasar La Liga, ya lashe gasar zakaru. Hasali 2024 da ta gabata kofuna biyar baba mai furfura ya ci wa Real Madrid, kofuna biyar ya ci a wannan shekaran kawai. Alhajin Allah, mutumin na ya ƙoƙari, ko yaba masa kawai shine abin da ya dace, tunda yanzu burin ku ya cika na zai tafi. Ya gana da manema labarai, ya bayyana cewar ƙwarai da gaske irin wannan lokaci a gasar cin kofin La Liga lokaci ne mai tsada, lokaci ne mai muhimmanci, don haka dole ya fidda tawagar da ta dace domin ganin cewa ta bashi nasarori a 'yan wasannin da suka rage. Ya ce yana so ya karkare akan mataki mai kyau a cikin sassanin Real Madrid, inda ya jaddada cewa daga ranar 26 ga watan Mayun da muke ciki mai horaswa ne shi wanda zai zama mai horas da 'yan wasan ƙasar Brazil, kamar da mai horaswa ya bayyana. Amma bayyana cewar kafin sannan hankalinsa yana kan Real Madrid, duk lissafinsa yana kan ƙungiyar ƙwallon ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. Kuma ya bayyana cewar ƙwarai da gaske yana sa ran magoya bayan ƙungiyar za su haɗa kai domin ganin cewar sun ba da wato goyon baya da guduma na musamman domin ganin cewar sun goyi bayan ƙungiyar a kwanakin su na ƙarshe da suka rage. Ancelotti ya bayyana cewar barin sa Real Madrid hukunci ne wanda yanke akan ƙashin kansa, kuma yana da dalili na cikin gida wanda ya sa yanke wannan hukunci ƙwarai da gaske. Ya bayyana cewa ya gana da ƙungiyar ta Real Madrid, duk sun tattauna dangane lamarin kuma sun fahimci abin da yake ƙoƙarin yi a daidai wannan lokaci. Ya bayyana cewa idan da kafin ya fara wannan aiki shekaru 4 da suka gabata aka tare shi aka ce masa zai lashe kofuna 11 a cikin shekaru 4 a horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, ya ce da jininsa zai sanya hannu akan wannan kontragi, da jininsa zai sanya hannu, kamar da mai horo sanya bayyana. Ya dai ce wannan kakan kaka ce wanda ta kasance mai muni ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, amma zamansa a Real Madrid ba zai iya manta da wannan zama ba, saboda rawar da ya taka, kofuna da ya lashe, wasanni da ai zama da cewar an shiga gaban Real Madrid ta dawo ta yi nasarori a cikin su. Yace ƙwarai da gaske ba zai iya manta da wannan lamarin ba.
Baba mai furfura yanzu kan ana iya cewar kurin kus a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, magana ya riga da ya ƙare, buƙatar magoya ba ilahirinsu ta biya ko shakka babu. Tunda baba mai furfura yanzu ya zama marigayi a Real Madrid, alkiyamansa ta tsaya tuntuni kamar yadda Ibrahim Dawakin Dakata yake faɗa. To mu dangana ɓangaren sabon mai horaswa Xabi Alonso, wanda ake sa ran cewa zai kama aiki a cikin sansanin Real Madrid ɗin nan ba da jima ba ko shakka babu. Bayanai sun tabbatar da cewa Xabi Alonso mutum ne wanda tun kafin a je ko ina ya tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, yake musu kai ku dakata, ina buƙatar ɗan wasan baya wanda zai buga min tsaron baya ta tsakiya a cikin sansanin Real Madrid. Ba su ɓata lokaci ba, bayanai daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa Real Madrid ta riga ta shiga tattaunawa yanzu haka domin ganin cewa ta kawo wannan sabon ɗan wasan baya. Tana aiki tukuru ƙwarai da gaske domin ganin cewa ta kawo wannan ɗan wasa. Kuma bayanan sun tabbatar da cewa Alonso ya gaya musu kai tsaye, ya ce ɗan wasa Dean Huijsen yake buƙata a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, kamar wanda waɗannan bayanai suka tabbatar. Ba tare da ɓata lokaci ba, bayanan daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid ta tuntuɓi ɓangaren Dean Huijsen, ta jaddada masa bayanin cewa tana buƙatar sa, kuma ƙwarai da gaske ɗan wasan ya riga ya yarda, saboda dama tuntuni mafarkin da yake da shi shine da gida ya murzale da a gaban iyayensa da kakanni a ƙasar Sifaniya, kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma bayanan sun tabbatar da cewa a Ghana wanda Real Madrid ta yi na musamman da ɓangaren wannan ɗan wasa, ta fahimci cewa kuɗin fansansa fam miliyan 50 ne, kuma wannan fam miliyan 50 ɗin ana iya biyan ta sau uku domin ganin cewa wannan ɗan wasa bayan shekaru 3 ya zama mallakin ƙungiyar ta Real Madrid gabaki ɗaya. Eh, zai zama da cewa sun gama biyan kuɗi kenan, amma a wannan kasuwan suna iya biyan kuɗi na farko a cikin 50 ɗin domin ganin cewa sun ɗauke shi ya zama mallakin su kafin su ci gaba da biyan wannan kuɗi a shekaru masu zuwa. To ka gani, duk makonka in aka ce maka miliyan 50 zaka biya ta sau uku, ai ka amince. Ko 50,000 ne aka ce zaka biya sau uku, ai ka amince. To kaga yanzu sabon mai horo ya zo, suna aiki, suna taka duk wani mataki da ya kamata a ce sun taka, suna aiki kamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da muka sani a daidai wannan lokaci. Abin da yake bani mamaki a wannan kasuwar shine waɗanda ma ba wai za su murzale da a gasar cin kofin Club World Cup suna aiki tukuru yanzu haka domin ganin cewa duk sun mallaki 'yan wasan su kafin a je ko ina. Shine abin da yake bani mamaki ƙwarai da gaske a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa a daidai wannan lokaci. Amma a nasa ɓangaren, Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid sabo da ake sa ran zai kama aiki nan ba da jima ba, bayanai sun tabbatar da cewa ba tare da ɓata lokaci ba da Real Madrid ta je take masa ya ne, ya ce ba wani damuwa kawai. Magana ta riga da ta ƙare, ba dogon yarjejeniya, ya amince da dukkan abin da suke buƙata ƙungiyar ta Real Madrid, ita ma ta amince da bukatunsa domin ganin cewa an riga an wuce wajen. Ya riga ya gaya musu tuntuni, ya ce dole ne su kawo Trent Alexander-Arnold cikin sassanin Real Madrid kafin gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na ƙungiyoyi ƙwarai da gaske, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a daidai wannan gabar. An ce dama shi tuntuni yaƙininsa shine kawai ya zama sabon mai horas da 'yan wasan Real Madrid a shekaru masu zuwa a tarihinsa na horaswa. Tun a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata na 2024, lokacin da Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool suke neman masu horaswa, ya tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen, ya ce mata kun gane, idan har kuka min alkawari idan Real Madrid ta zo nema na za ku sallamar da ni in tafi, to tabbas zan ƙi amincewa da tayin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ko Bayern Munich domin ganin cewa na je na horas da waɗannan ƙungiyoyi. Abinda bayanai suka tabbatar kenan, ƙungiyar ta Bayer Leverkusen ta ce ta amince. Sai ya ƙi zuwa Liverpool, ya ƙi zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, ya zauna a Bayer Leverkusen ya horar da su na shekara guda. Bayan wannan shekara guda, wato Florentino Perez ya buki ƙofar sai ya ce masa ka shirya, ya amince da wannan tayi. Yanzu gashi shine sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Ya buƙaci lamba 2, abin da muka ce Ancelotti yana buƙata. Ya buƙaci uku, ya buƙaci ɗan wasan baya ta wato tsaron baya ta tsakiya. Nan ba da jimawa za a ce maka sun shiga zawarcin wani ɗan wasan tsakiya a ƙasar Sipaniya, ko su koma tsohuwar ƙungiyar sai kawo wanda zai riƙe masa fili ƙwarai ko da gaske. Yana buƙata ƙwarai ko da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan lokaci. To ka diji ba ne yawa, yanzu hankalin ba wai yana kan karawa da Mallorca ba. Mbappe zai ƙara ƙwallaye a zare ne kawai mu shiga asusun mai kwai mu da kashi kenan. Abin da zan ga ma kenan ma ba ma damuwar mu, hankalin mu a kwance, mu mun san haka zai faru. In kuma wani abu ya faru sabanin haka, ni dai ban ce maka Madrid za ta yi nasara ba, Mbappe ne shi maka zai ci ƙwallo. Yawa, magana ya riga da ya ƙare a daidai wannan lokaci. Mu ajiye su, mu bar su da damuwar su Buhari Lawan ai ta fama. Yawa, bar ku da waɗanda suke saka ku a gaba ku ta fama, shine babban damuwar mu a daidai wannan gabar. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wanda ta kasance abokiyar Real Madrid ne a halin yanzu, tunda magoya bayan hamayya kawai ake da adawa yanda ka san Barcelona da Real Madrid, haka Arsenal ta kuma. Ko da yake sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ya ce musu sun koma Barcelona yanzu. Yawa, sun koma Barcelona, magana ya riga da ya kare.
To mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal mu ji shin menene abin da yake faruwa. Tunda akwai rahoton da yake da alaƙa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin, wato da Real Madrid a daidai wannan lokaci, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Dan rahotannin sun tabbatar da cewa Arsenal tana kallon ɗan wasa Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin a daidai wannan lokaci a matsayin wani ɗan wasa ne da kasuwa ta ba ta dama domin ganin cewa ta mallake shi, kuma ɗan ƙwallo ne mai nagarta. Wanda yanzu haka bayanan sun ce Arsenal tana tattaunawar cikin gida domin ganin ta lissafa ta gani shin ya dace da abin da suke buƙata, kuma idan ya zo wani irin tallafi zai ba su, wace irin rawa zai taka a cikin sansanin wannan ƙungiya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Na daɗe ina faɗa ko na ga suna ce min ai ni ɗan Arsenal ne, ɗan Arsenal ne, ai ba za ka tabbatar ɗan Arsenal. Ka san ni Rodrigo mutumi na ne ai. Rodrigo ɗan ƙwallo na ne. Ba za ka tabbatar da ɗan Arsenal ne ni ba sai an je fafatawan menene, sai Rodrigo kai ya zama mallakin ƙungiyar ta Arsenal. In ya ɗan ci wasu ƙwallo uku, huɗu, biyar hakan nan a wasanni guda biyu, nan ne zaka gane cewa ƙwarai da gaske kun yi kuskuren sallamarsa. Wallahi na gaya maka, Arteta irin ƴan ƙwallon da yake buƙata kenan, masu ilimi wanda suna iya buga wasu ƴan gurabe ɗaya biyu hakan nan daga lokaci zuwa lokaci. Wannan kai tsaye zai cire Martinelli a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Ya fi Martinelli iya shan ƙwallo, ya fi shi ɗaukan ƙwallo ma yanki mutane mai amfani, ba guje-gujen banza ba. Ko da yake 'yan Madrid za su ce mun ƙarya nake, ko da Martinelli ya kama su ya zura wannan ƙwallon ɗan bala'i da suka yi wani gudu shi da Fran Garcia, sai da ya kure masa gudu kafin ya je zura wannan ƙwallon a raga. Amma duk shiri ne a gasar ajin Premier, mu da muke kallon sa duk ƙarshen mako mun san shiri ne abin gabaki ɗaya. Tunda ba mu ga taka irin wannan rawa a gasar Premier a wannan kaka ba, sai barin damammaki gabas da yamma, kudu da arewa. Amma ni zan gama, idan har Arsenal ta samu wannan ɗan ƙwallon, menene sunansa, Rodrigo ba, in har ta samu Rodrigo ya shiga gurbin Martinelli nan ya tare, in gaya maka a rado akwai rikici a cikin sansanin Arsenal. Ga ilimi, ga sanin ya kamata, ga kuma santsi. Ina gama zai ɗauki ƙwallo yanki ɗaya, biyu, uku, ya san inda zare yake, zai buga ƙwallo ya zira ta a raga. Ya san kuma da zai ɗauki ƙwallo ya haɗa damammaki wa abokan wasansa. Ga Tinubu a can, Bukayo Saka kenan, nan sai su kawo, ko da ke Kashim Shettima sai a hankali, ba ma jin yanzu yana wani bala'i. Yauwa, da sai mu ce shi za a kaka a daki a nan, sai a ci gaba da zuwa a sa idan mutane ya ja, a sa wasu su yi kuka ƙwarai da gaske, wasu su fita su yi ƙorafi a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Arsenal saboda irin hukunce-hukunce da za a yanke musu a kakan wasa mai zuwa. To ai bayanin bai kare ba, ka dakata tukuna a cikin sansanin Arsenal. Ina gaya maka, maganar Rodrigo kawai muka yi. Ƙungiyar ta Arsenal yanzu bayanai sun tabbatar da cewa an gaya mata kai tsaye na cewa in har tana da fam miliyan 60 a aljihunta, to tabbas tana iya tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon, wanda tana son cefanar da Victor Gyökeres a daidai wannan lokaci wa duk ƙungiyar da take buƙata. Fam miliyan 60 shine kuɗin. Ba wani dogon zance ba ne. Kuɗin kawai fam miliyan 60 ne. Tun da yanzu ƙungiyar ta Sporting tana son sayarwa ma, kana iya tilasta mata ku zauna ku yi yarjejeniya. Idan yarjejeniyar ta kai maka ma, ka iya samun sa a ƙasa da wannan kuɗin, saboda ƙungiyar tana da aniyar sayarwa, tana son sayarwa, dan ta sani nan da wani ɗan takaitaccen lokaci wannan ɗan wasa yana iya wuce ganiyarsa, kuma ƙwallayen suna iya guduwa kafin ya dangana duk ƙungiyar da yake buƙata a inganta shi ci gaba da zira waɗannan ƙwallaye. Yana buƙatar fan 200,000 ne, kamar da bayanai suka tabbatar, idan har zai sauya sheka daga ƙungiyar ta Sporting zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din a daidai wannan lokaci. Yace kuɗi ba damuwa ba ne, Arsenal tana da kuɗi yanzu ga maka bila adadin. Akwai maƙudan kuɗaɗe, musamman bayan dogon rawa da suka taka a gasar zakaru a wannan kakan. Kuɗaɗe sun shiga alajin Allah, kuma dama akwai su ajiye, dan yanzu kuɗin an bayyana cewa sun ƙaru ma kusan fan miliyan 500 take da shi, wanda za ta iya kashewa a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa domin inganta tawaga, ko shakka babu. Shi yasa kamar da na gaya Yusuf, nace masa kuna iya sayan 'yan wasan gaba mutum biyu a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa mai zuwa. Ku haɗa da Rodrigo, Victor Gyökeres da Ollie Watkins ka gani. Kakan wasa mai zuwa idan ba ko mai Pep bai shirya sai kun ci Premier ba. Ka tsaya ka gani, ko sai waɗannan mutum ukun kawai ka gani. Gyökeres da shi da Rodrigo da Ollie Watkins. Ollie Watkins zai yi wuya idan bai bar Aston Villa ba. Zai yi wuya, kuma shi ya kasance ainihin sa magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ne tun yana ƙaramin yaro. Yasa ake ganin ƙwarai da gaske sansanin Arsenal din zai dangana, tunda kamar yadda Arteta ya bayani, ya ce idan har zai samu 'yan wasa mutum uku wanda suke zira ƙwallo 25 ma yana buƙata. To Rodrigo ba ƙwallo kawai zai zira maka ba, zai ba da tallafin zira ƙwallo. Victor Gyökeres ne aka san shi dama masanin zare ne kai tsaye. Ollie Watkins ma yana taka rawa domin ba da gudunmawar tallafin zira ƙwallo a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance, kasuwar ma bata zo ba tukuna, duk ana share fage ne. Amma na ga ma ƙungiyoyi yanzu kowa yana ƙoƙari ne domin ganin cewa ya gama cefanansa kafin ma kasuwan ta zo. Sai dai su jira ranar da za a buɗe kasuwa a hukumance su yi rajista a contracting jerin sabbin 'yan wasan su, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Arsenal ɗin nan ya shi saka ba.
Gaskiya ishe su. Bara mu dangana sansanin Liverpool mu ji wainar da ake toyawa a daidai wannan lokaci. To a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci, bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Liverpool ita ma ta tsinci kanta a mataki mai kyau in har tana buƙatar ɗaukan ɗan wasa wato Jeremy Frimpong na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, kamar da bayanai suka tabbatar. Saboda yanzu haka ɗan wasan shi ma yana kasuwa, kuma idan har tayi ya zo wanda ya dace da abin da ƙungiyarsa take buƙata, tabbas zai tafi ya bar ƙungiyar ta Bayer Leverkusen, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Bayanan sun bayyana cewa akwai jerin ƙungiyoyi daga ƙasar Ingila wanda suke zawarcin sa, kuma dama nan ne ƙasar da yake son ya dangana a mataki na gaba da yake so ya shiga a tarihinsa na murzali da, kamar da bayanai suka tabbatar. Liverpool an bayyana cewa ta shiga tattaunawa mai kauri, tattaunawa na musamman domin ganin cewa ta kulle yarjejeniyar ɗauko wannan ɗan wasa. Duk da bayanan sun ce har yanzu babu wata magana na kullalliyar yarjejeniya a ƙasa, amma dai tattauna tana gudana kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen ɗin ana sa ran cewa a daidai wannan lokaci idan har aka kulle yarjejeniya, tabbas tana sa ran za ta samu aƙalla euro miliyan 40 kan wannan ɗan wasa, daga 35 zuwa 40 shine dama kuɗin fansansa. To abin da suke nazarin samu kenan akan wannan ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, kamar da bayanai suka tabbatar. Tun daga shi Trent Alexander-Arnold zai adabo da ƙungiyar. Yawa kuma bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan gabar tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin sun dangana ƙasar Dubai domin ganin cewa sun ji an ɗan huta, an ɗan shakata. Duka dai bikin ban kwana ake wa Trent Alexander-Arnold a cikin sansanin ƙungiyar ta Liverpool, kamar da bayanai suka tabbatar. Nace to ina magoya baya masu yi masa ihu, duk zancen banza ne fa. Gani yanzu kuna hayaniyar banzan ku, gashi abokan wasan sun ɗauke shi. An ce 'yan wasan ne ma su suka shirya wannan tafiyan duk domin a yi bikin ban kwana wa Trent Alexander-Arnold. Shi yasa duk aka shirya waɗannan bayanai ga baki ɗaya domin ganin cewa an shirya shi ya yi ban kwana da ƙungiyar ta Liverpool ta hanyar da ya dace. Yace to magoya baya da kuke ta hayaniyar banzan ku da zai tafi zai tafi, ba ku ji daɗi ba saboda ya tafi ya bar ƙungiyar a daidai lokacin da kuke ganin kuna buƙatar sa, kuma kamar da ya alƙawari nan da wasu 'yan shekaru yana iya zama kaftin ɗin ƙungiyar ta Liverpool. Duk wannan labari ne. In akwai mutumin da zan ce maka in ya gaya maka magana kar ka yarda da shi, shine ɗan ƙwallo mai buga ƙwallo, billahi azim. Kuma dama haka abin ya kamata ya kasance. In har ka samu tayin da yafi wanda kake ko wani aiki ne, in har ka samu tayin wanda yafi wanda kake yi, kar ka tsaya kana cewa wai kai kana da menene ake cewa a turanci suna cewa loyalty. Yawa kar ka ce kai dan gani kashe ne ba za ka tafi ba. Billahi allazi sai ka jingine takalma ko ka ritaya za ka gane cewa ka yi kuskure. Ka ɗauki kuɗaɗenka, ka sama rayuwanka sauƙi, ka sama kanka sauƙi, ka ci gaba da tafiya, shine rufin asirinka. Abin da Trent Alexander-Arnold yake nan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, tun da ƙwarai da gaske ta yin da yake da shi a Liverpool din bai kai wanda Real Madrid ta bashi ba, kuma akwai kuɗaɗen garaɓasa masu nauyi da zai karɓa cikin sansanin Real Madrid. Shi yasa duk yawan wannan lissafin hankalinsa a kwance zai dangana yanda wani lokaci ya samu waɗannan kuɗaɗe, ba wani sauran damuwa. To a cikin sansanin Liverpool ɗin dai muna dakon bayani ƙwarai da gaske dangane da Jeremy Frimpong da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a daidai wannan gabar, wanda kamar da ne bayani tattaunawa tana gudana, ana sa ran yarjejeniya za ta kullu euro miliyan 35 zuwa euro miliyan 40 don Jeremy Frimpong ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci, wanda watakila iya kasancewa ɗan wasa na farko da Arne Slot zai siya a wannan kasuwa ta musanyar wasa. Alhajin Allah, mu tafi birnin Manchester ka ji abin kunya. To ba za mu je ga abin kunyan ba kai tsaye tukuna, ya kamata mu faro daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ne, wanda yanzu hankalin ta karkata ne kawai akan kakan wasa mai zuwa. Alhajin Allah, ka tsaya ka ji inda bayanai suke a daidai wannan lokaci, dan yanzu tuni Manchester City ta gabatar da sabon riga ma da za ta sanya a kakan wasa mai zuwa. Kai tsaye ta gabatar da wannan rigar na ga maka. An riga an kammala dukkan wani bayani, sun shirya a daidai wannan lokaci domin ganin cewa sun tunkari kakan shekara ta 2025 zuwa 2026. To a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, bayanai sun tabbatar da cewa City yanzu haka tana ƙoƙarin inganta tawaganta ne gabas da yamma, kudu da arewa, musamman ma a gurbin lamba 10, dan tana son kawo lamba 10 zamani a cikin sansanin ƙungiyar kamar da bayanai suka tabbatar, wanda zai iya mai da hankali wajen haɗa damammaki wa 'yan wasan ƙungiyar gabaki ɗaya, zai iya haɗa yanayin wasanni da suke bugawa gabas da yamma, kudu da arewa, duk ya zama da cewa shine mutumin da yake da reshe a kowane ɓangare na filin wasa da zai iya haɗa wasa a duk lokacin da ake buƙata. Bayanan sun tabbatar da cewa City tana buƙatar mutumin da zai iya haɗa damammaki da kyau, zai kuma iya zura ƙwallaye da dama a raga, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar a cikin sassan City. Kuma Pep, bayanai sun tabbatar da cewa babu ɗan ƙwallon da yake mafarki Yake ganin zai iya buga masa wannan abin da yake buƙata sai Dani Olmo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar da bayanai suka tabbatar. Nace anya zaka samu Olmo nan kwa? Duk da lokacin da aka yi ta hauragiyan rajista da sauransu na Olmo ba zai yiwu ba, kaza kaza kaza, duka a wannan lokacin Pep ya yi zagayensa gabaki ɗaya, abin ya ci tara. An gagara yin komai dangane da lamarin gabaki ɗaya, kamar yadda rahotannin suka tabbatar. To an riga an binne wannan tun da kasuwar Janairu ta wuce, yanzu an zo ƙarshen kakan wasa. Pep har yanzu yana mafarkin samun Dani Olmo, kamar yadda bayanai suka tabbatar. To a sanyin safiyar Talatin da ta gabata ne duk waɗannan bayanai suka kunno kai, kamar yadda rahotannin suka tabbatar. Sai daga bisani da rana ta fito ta kuma ɗauki hanyar faɗi, sai rahotanni suka ƙara kunno kai a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester City da cewar ƙungiyar ta riƙe wuta ƙwarai da gaske wajen ganin cewar ta ba da matsala wa Bayern Munich a yunƙurinta na ɗaukan ɗan wasa Florian Wirtz, kamar da bayanai suka tabbatar. Dan bata ɓata lokaci bai ta kai tsaye ta tunkari Bayer Leverkusen, ta miƙa tayinta na farko kan ɗan wasa Florian Wirtz, kamar da bayanai suka tabbatar, saboda mai horaswa Pep Guardiola yana buƙatar ɗan wasan ya shigo ne mai gurbin Kevin De Bruyne a cikin sansanin ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun ce Pep ba wai wannan shine karo na farko da yake ganawa da ɗan wasa Florian Wirtz ba, saboda ɗan wasan bayanai sun tabbatar da cewa iyalansa, mahaifinsa ya ɗauki jakarsa daga birnin wato Munich ta ƙasar Jamus ya dangana birnin Manchester ta ƙasar Ingila. Sun riga sun shiga tattaunawa da ƙungiyar ta Manchester City akan yanda za a yi ɗan wasa Florian Wirtz ya zama mallakin ƙungiyar ta wato Manchester City a daidai wannan lokaci. Don ƙungiyar ta Bayer Leverkusen, bayanai sun tabbatar da cewa ta ji mamaki da ta ga rahotanni suna fitowa daga sassa daban-daban a shafukan sada zumunta na cewa ɗan wasan ta Florian Wirtz ya kulle yarjejeniyar danganawa Bayern Munich. Suka tunkari mahaifin ɗan wasan, suka ce masa, shin menene abin da yake faruwa? Ya ɗauki wannan bayani gabaki ɗaya jefa shi a kwandon shara. Kuma bayan waɗannan rahotanni sai ga hotunan mahaifin wannan ɗan wasa a ƙasar Ingila. Dan bayanan sun ce wannan wato mahaifi na Florian Wirtz ya dangana ne sun gana da mahukunta a cikin sansanin Man City domin ganin cewa an shiga matakin bayanin yadda za a kulle yarjejeniya Florian Wirtz ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen ya dangana Manchester City, kamar da rahotanni suka tabbatar. Wasu rahotanni ma daga bisani tsakiyar dare sun tabbatar da cewa yarjejeniyar baka ta kullu tsakanin Manchester City da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen kan wannan ɗan wasa. City tana sane da cewa ƙungiyar ta Bayer Leverkusen ba ta so ta cefanar da wannan ɗan wasa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, saboda Bayern Munich ta kasance ƙungiya ne da Bayer Leverkusen suke yaƙin neman lashe kofuna tare da su a ƙasar wato Jamus, kamar da bayanai suka tabbatar. To shi yasa ba sa so su sayar musu gabaki ɗaya, duk da ɗan wasan har yanzu bai yanke hukunci ba. Kuma rahotannin sun ce City ta kulle yarjejeniyar euro miliyan 150, ita ko Bayern tana shirin yin tan euro miliyan 100 nan ba da jimawa ba ne a daidai wannan lokaci. Yace to Florian Wirtz ɗin nan akwai lauje cikin naɗi gaskiya. Akwai lauje cikin naɗi, saboda idan da baya son danganawa Bayern, City suna zuwa zai ce shikenan, magana ya riga da ya ƙare kawai. Ba zai ba wa ƙungiyar ta Bayern ƙwarin gwiwa na ta fito ta yi wannan ta yi ba, ko kuma ya shiru da bakinsa ne yana jira jerin ƙungiyoyin guda biyu su yi yaƙin neman ɗaukarsa don uwar ƙungiyarsa ta Bayer Leverkusen ɗin ta ci riba. Dan ka san ƴan wasan masu nan sun ana iya haɗa baki da su su shiru a ta wannan yaƙi, duk wanda ya ci yaƙin biyan kuɗi shikenan, sai ɗan wasa ya ɗauki jakar sai dangana wannan ƙungiya gabaki ɗaya. Shine abin da yake faruwa yanzu a cikin sansanin City. Yarjejeniyar baka dai an bayyana cewa ta kullu da euro miliyan 150 don wannan ɗan wasa Florian Wirtz ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a daidai wannan gabar. Za mu ci gaba da bibiyar lamarin. City ba a nan ta tsaya ba. Bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tuni ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan kan ɗan wasa Tijjani Reijnders a daidai wannan lokaci. Tattauna an bayyana cewa yanzu aka fara ta. Babu ta yi tukuna a daidai wannan lokaci, amma dai ana sa ran yarjejeniya za ta ci gaba daga zarar an karkare gasar cin kofin Coppa Italia, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Kuma City tana da ƙwarin gwiwan cewar yarjejeniya za ta kulli tsakaninta da AC Milan domin ta mallaki Tijjani Reijnders a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Bayanan sun ce babu alaka da Tijjani Reijnders da Florian Wirtz ko Morgan Gibbs White ba, kowa yana zaman kansa ne, kuma duka Pep yana buƙatar su. Kakan wasu ka jira Man City kawai, na ga maka a ranar sai kowa jira ba, wallahi tallahi sai kowa jira. Florian Wirtz, Tijjani Reijnders da Morgan Gibbs White, tsakiyar fili fa an sabunta take nan baki ɗaya, alajin Allah. Kuma dukan su masu yaji, ga su da sanin zira ƙwallo, kuma ga menene sunansa, ba Kevin De Bruyne ba mana, wannan wanda yake riƙe da kambun Ballon d'Or, Rodri zai dawo, ko in ce ya ma dawo shi kan lokaci ne tsakaninsa da fara taka wasanni. Babana, ka jira Man City a rada sai kowa ya jira. A'a, ba kai da Allah, sai kowa ya jira.
To mu dangana ɗaya ɓangaren mana, inda abin kunya ne yawa kawai shine abin da zan gaya maka. Yanzu an tashi daga matakin wai janye kuɗaɗe da ake ba tsaffin 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar, rage kuɗin abinci da ake biya, duk waɗannan bayanai dai idan baka manta ba, sallamar 'yan wasa, duk wannan rage-ragen da ake ta yi duka. A rage-ragen da an gama sai a zo a sallami Dan Ashworth bayan an ɗauke shi aiki wata 6 bayan ya kama aiki. A can baka ana ƙoƙarin rage kuɗaɗe da ake kashewa ne a cikin sansanin Manchester United. Sir Jim Ratcliffe dai da iyalin Glazer na gaya maka sai addu'a kawai lamarin, billahi lazi. Yanzu an kai matakin da dama a tsari shine, ka gane, kowace ƙungiya idan ta je wasan ƙarshe tana ɗiban jama'an ƙungiyarta gabaki ɗaya, ma'aikata da mahukunta da kowa, a dangana kowace ƙasa ce, a je a kalli wannan wasan tare a dawo tare. To yanzu Man U ta ce allumbar haka ba zai yi ba. 'Yan wasan mahasali da aka saba ba su tikitin kallon wannan wasa na mutane goma goma saboda su kwashi 'yan uwa da abokan arzikin su suka duka a tafi birni ko ina ne a je a kalli wasan ƙarshe. To yanzu sun janye wannan tikiti, yanzu bibbi aka ba kowa. Za a ce to matarka da 'yarka kenan, ko matarka da ɗanka, iyakacin waɗanda za su samu tikiti kenan, ko kama mamanka da babanka, shikenan abin da suka kenan yanzu a cikin sansanin Man U. Sun ce 'yan wasan ma sai dai su sayi tikitin kallon wannan wasan ƙarshe da wa iya wa 'yan uwansu bayan wannan biyun da aka ba su kyauta. Sai dai ka siya, saboda ana so a rage kuɗaɗe da ake kashewa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Wannan ƙungiyar zaman ni ba zai mai kira musu ba, billahi lazi. To wasu mahukunta, wasu ma'aikata a cikin sansanin Manchester United din ma an ki a ɗauke su. Dan sun tinkari Ruben Amorim suka ce masa su ba ga shirin su. Amorim ran sai ɓaci, ya biya wa mutum 30, mutane 30 a cikin ma'aikatan Manchester United, ya biya musu kuɗin tikitin kallon wannan wasan ƙarshe da Manchester United za ta murza a mako mai zuwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a birnin Bilbao ta ƙasar Sifaniya. Amorim ne haka ba, yanzu Amorim shine ya zama mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, mamallakin ƙungiyar, kuma yanzu shi mashahurin ɗan wasa ne ma ƙungiyar. Yawa mashahurin mutum ne a cikin wannan abin kaɗai da ya kamata a saka sunansa a cikin mashahuran mutane a tarihin Manchester United gaskiya, wanda sun yi fice. Tura za su ce maka legend, a ya zama legend gaskiya shi. Saboda su tinkare ka su gaya maka ga abin da suka yanke hukunci, kai har ka yi yunkuri ka biya mutane ɗaiɗai har mutum 30. Ka jira za ka je na Bruno ma. Bruno ma zai yi wani abu, ka tsaya gani kawai. Na san halinsa. Bruno zai zo shi ma iya ƙoƙarinsa na ganin dai akalla kowa ya kalli wannan wasa gaba ɗaya a cikin sassanin Manchester United. To duk wannan rikicin ba a nan yake ba. Kakan wasa ta bana ta kasance kaka mai matuƙar muni. Kakan da ta tabbata cewar ƙungiyar ta Manchester United wannan biki da suke na ba da kyaututtuka na ƙarshen kakan wasa ba za ma a yi ta ba. Na ce ya fi muku. Ya fi muku dan an zo bikin ban san me za Bruno ne kawai za a ba to a tare shi a gida ba ne kawai a bashi shikenan. Ba sai an tsaya na ta dogon zance ba. Akwai wanda ya kashe ƙoƙari ne? To shi ne babu. Shi kaɗai ne dama fitaccen ɗan wasan. Kuma ana ta bayanin maganin kashe kuɗi, kashe kuɗi a cikin sansanin Man U, kaza da kaza, wa mutu wa dawo, makomar mai horaswa Ruben Amorim. Da na kalli wai ya gana da manema labarai daga zuwansa Man U zuwa yanzu sau 491, ne ce kai, to me aka ɗauko shi ne kam? Ya zo ya gana da manema labarai ne ko kuma ya zo horas da ƙungiya? Ya samu isasshen lokacin da zai dinga aiki tare da 'yan wasansa a kowane rana fa? Alƙalamin ƙididdiga sun ce aƙalla yana gana da manema labarai sau 2.5 a kowane rana. Aƙalla zai gana sau 2.5, saboda ba yanda za a iya samu wannan yawan gana da manema labarai har 491 in ba haka yake ba. To alƙalman ƙididdiga sun tabbatar da haka ne. Kuma da na kalli jadawalin bayanin gabaki na gane billahi lazi haka abin yake. Kuma duk abu ɗaya ke fara ba amfani gabaki ɗaya. Sai ka tambayi kanka, ya samu isasshen lokaci ma da zai aiki tare da 'yan wasansa kuwa? Mutumin nan suna wahalar da shi, saboda kuma duk lokacin da ya tunkari manema labarai tambayin shi ne ya aka yi ba biya kuɗin tikiti ba, yanzu shine abin da za ku ba a da ya aka ake rage waɗannan kuɗaɗe, menene abin da ke faruwa? Ratcliffe ba zai zo ba, Omar Berrada ba zai ba, Jason Wilcox ba zai ba, saboda shi ne mutumin da kullum yake magana da magoya baya kai tsaye. Shi yasa mutane da yawa suke ganin cewa laifinsa ne, bayan kuma ba laifinsa ba ne abubuwan da suke faruwa. Shi babu ruwansa, iyakaci nasa aiki. Kuma dama an kashi a matsayin mai horaswa ne. Ka san akwai bambanci tsakanin head coach da manager. To shi Ruben Amorim an kawo shi ne a matsayin head coach, mai horaswa, shine kaɗai aikinsa. Abin da ya zo kenan kawai. To kullum gana da manema labarai. To yanzu dai sun ce ko mai faru a wasan ƙarshe na gasar Europa ba abin da zai faru da shi, shi yana nan ba zai bar ƙungiyar ba. Na ce to wannan in kun kore shi ma za ku kawo? A to shine dai kullum bayanan kenan. Sai dai a ce mana an rage kuɗi, an yi kaza, an yi kaza, amma ba mu ji bayani kan kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa ba, wanda Man U ƙwarai da gaske tana buƙatar mai tsaron raga, tana buƙatar ɗan wasan baya guda ɗaya akalla, tana buƙatar ɗan wasan baya ta gefe wanda zai buga wa Ruben Amorim wannan abin da yake buƙata ta hannun dama ƙwarai da gaske. Ɗan wasan tsakiya ana buƙatar su, mai zira ƙwallo ma ana so.
Wani ya ce wai suna ƙoƙarin gina tawaga ne a matsayinsa na talakawa, suke ƙoƙarin gina tawagar da za ta kasance duk nahiyar Turai ba kamanta. Na ce to ai ka san dai arha ba ta ado ko banya ko ba haka ba. Shayawu ma da yake ta bayanai bayanansa ba ku da kuɗi, kuɗin tikiti ma ku biya kun gagara. Billahi su maharazu zai ga maka sai a hankali. Tikiti wannan ba za ku iya saya wa 'yan ƙwallon ku mutum, wai ana ba da goma goma kun ɗauki bibbi sun kun ba takwas ɗin ina za ka su, takwas ɗin ina za ka su? Fi sabilillah za a sayar saboda a samu kuɗi su shigo. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Wannan ƙungiyar su faru ma ya sai a hankali ya tsama mu garba wannan ƙungiyar na ina wataƙila sai kun haɗa kuɗi daga Najeriya fa. A gaskiya sai kun haɗa kuɗi wataƙila daga Najeriya, wataƙila Nijar, kamar da ƙasar Chad, magoya bayan ku su haɗa kai nan ai haɗaka a samu mafita gaskiya, dan baka ba akwai damuwa. To suna ta wannan lissafin, rahotanni sun ce ana buƙatar su biya aƙalla fiye da tayin da suka yi a kasuwan da ta gabata wa ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta Ederson domin ganin cewa sun ɗauke shi. Dan dama kasuwan da ta gabata ta yin fam miliyan 42 ne kamar da bayanai suka tabbatar. Yanzu ana buƙatar sai sun ƙara wannan kuɗi kafin su mallake shi. Duk da bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ana sa ran cewar za ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin Matheus Cunha fam miliyan 62.5 tare da ƙarin fam miliyan 5 a matsayin kuɗaɗen ɗore ɗari kamar da bayanai suka tabbatar. Duk da cewar akwai jerin ƙungiyoyi da suke zawarcin wannan ɗan wasa, irin yadda suka yi da Joshua Zirkzee haka za su yi. Yawwa, za a kasa kuɗin ne su dinga biya a hankali a hankali kafin su karkare biya ƙwarai da gaske. Kamar yadda ka sani, Liam Delap sai sha gaban kowa a cikin lissafin, kuma suna ƙoƙarin kammala ɗaukan wannan ɗan wasa nan ba da jima ba. Allah sauke. Eh, a dai sabu kuɗi a dage dai wannan mako mako da talauci talauci da ake ta ƙaryan cewar ana fama da shi, ya zama na cewar dai an binne shi gaskiya. Dan in ba haka ba ba haka za ku ta kaga madari yanzu sun fara fitowa su ma, billahi wallahi sun fara fitowa. Su Muhammad Ma'az zan baya hankali aibi ya ne ka sai kun haɗa kuɗi fa ƙarshe ba. Billahi lazi sai kun Allah ya sauke, Allah ya sauke. A birnin Barcelona a daidai wannan gabar, kai ko Barcelona da suka yi talaucin su ma ba su yi irin waɗannan abubuwan ba, ba su yi irin waɗannan abubuwan ba. Su dai sun yi ta sayar da abubuwa ne kawai saboda suna neman mafita dan su samu su cefano sabbin 'yan wasa, amma ba su rage albashin kowa ba, ba su kori kowa ba, ba su kuma wani abu irin wannan na abin kunya na hana tikitin kallon wasan ƙarshe wa mahukunta da ma'aikata a cikin sassanin ƙungiyar ba gaskiya. Ba su yi haka ba, ba su yi haka ba. To yanzu dama ne a gare su, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, na ganin cewa ta wato lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a ranar Alhamis mai zuwa a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol a daidai wannan lokaci. Ka san wannan wasa wasa ne na hamayya na birnin Barcelona. To ƙungiyar ta Espanyol a gidanta za buga wannan wasa. A shekara ta 2023 a wannan filin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya kamar da bayanai suka tabbatar. Sai da na ga wannan bayani ina ƙara ƙasa sai na ga bayanan da suke cewa wai Ronald Araujo da shi da Andreas Christensen su ne za su fara buga wannan wasa ɓangaren tsaro. Ba ce kai, ko da yake gasar La Liga ta riga ta ƙare yanzu. Amma dai Christensen duk wani inda ake magana ta ci gaba ko neman mafita ko maganar cin wasu abubuwa, a aka manta da shi da Allah. Haba, Christensen ai dodon bango ne, da musan takarda ne wannan. Ana saka shi na ga maka zai kasa kaya. Wallahi kuma duk sai ya sayar. Shi ai haka yake, ba yadda aka iya da shi ne kuma ba za a iya canja shi ba. Christensen haka, menene sunan shi, Araujo haka yake. Kuma Hansi Flick ya burge ni a wasan kamar yana El Clasico da yake amfani da shi ma. A Clasico nan ne muna magana da Goni Yusuf ne ina ga muke tattauna da shi. Yake tambaya wai menene abin da yasa Arda Güler bai buga kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba a wasan hamayya na El Clasico. Nace masa kai Pedri wasa ne, ɓoye ƙwallon suka yi suka na shi ganin ta ba. Ai na yi bayani in ba na manta ba. Ɓoye ƙwallon suka bai ma ga ƙwallon ba baki ɗaya balle ma ya wani abu. Sun ɓoye ta, sun ɓoye shi, ya zama wani dodo ne kawai a wurin, amma na bango, ko in ce damusan bango, ba wani abu da ya a cikin karawa. Ya haɗu da fushin Pedri ne, babu yanda iya, haƙuri kawai zai yi. To ɗaya daga cikin kaftin ɗin ƙungiyar ta Barcelona, Rafinha, a daidai wannan lokaci ya ƙara jaddada mahimmancin Hansi Flick a cikin sassanin ƙungiyar, inda ya ƙara bayyana cewa ya zauna fa a Barcelona ne saboda wannan mai horaswa wanda ya gaya masa cewa ƙwarai da gaske zai kasance ɗan wasa mai mahimmanci a wannan kakan wasan da ake ƙoƙarin kammala a daidai wannan lokaci. Yace to waye sai ja? Ka ji ƙwallo 35, ka ba da tallafin zura ƙwallo 25, to sai me kuma ake so? Magana ya riga da ya ƙare yayi. To akwai wani bayani ne da za a nuna cewa baka da muhimmanci? Rufai, Rufai, kai bala'i. A radin Allah ba wanda ma ya tsammanin za ka yi wannan bala'i, ba ma kai kaɗai ba, tawagar ƙungiyar ta Barcelona a farkon wannan kakan. Duk wanda ya tare sai ce musu za su kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakaru. Ba su yi cefa ne ba, Dani Olmo kaɗai aka saya. Za su lashe gasar cin kofin La Liga. Za su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid sau huɗu tare da lashe kofuna ɗaya har guda uku na cikin gida gaba ɗaya a wannan kakan. Su.
Su kansu za su ce sun yadda a ba su takardar su sanya hannu akai da jini, kamar yadda Ancelotti ya faɗa, ya zama na cewa abin ya riga kammala. Ko shi kansa Deco, wanda ya kasance daraktan ƙungiyar ta Barcelona, bayaninsa ya bayyana cewa ƙungiyar ta Barcelona ta wuce tsammanin su ne ma gabaki ɗaya a wannan kakan wasan, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Ya yi ta bayanin inda za su inganta. Ya kawo bayani kan ɗan wasa Lamine Yamal da shi da wato Rafinha, irin rawar da suke taka, wanda ya bayyana cewa watakila suna buƙatar ƙarin 'yan wasa waɗanda za su dinga taka irin rawar da jerin 'yan wasan guda biyu suka taka a wannan kakan. Kuma yana ganin cewa tawagar 'yan wasan Barcelona tana da cikakken daidaito, yawa tana da nagarta ƙwarai da gaske a cewarsa, kuma ga 'yan wasa masu nagarta da suke ɗauke da shi a cikin ƙaramar ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan gaba. Amma abin da ya bani mamaki shine bai magana kan 'yan wasan ɓangaren baya na ƙungiyar ba, duk da ya ka bayanai na cewar sun yi dogon tafiya a gasar zakaru kuma sun rasa gasar ne da wani ɗan ƙaramin bambanci. Bayan nan ya yi bayanin sun lashe gasar La Liga, Spanish Super Cup, Copa del Rey, duka ya zama na cewa yana aljihunsa a wannan kaka. Na ce ɓangaren tsaron bayan nan fa Deco, gaskiya sai an yi aiki a wurin. Eh, ana buƙatar aiki a wannan wurin. So a wannan da ake ganin za a je da su, gaskiya abin ba zai yi ba, saboda Inigo Martinez ya tsufa ya kwana biyu, gogewansa tana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske, amma kuma ana buƙatar wanda zai kasance mataimakinsa ne mai nagarta, wanda a duk lokacin da ake buƙatar tallafinsa yana iya shigowa domin ganin cewa ya ba da abin da ake buƙata. Christensen baka da tabbaci kan lafiyarsa, shine inda babban damuwan yake a daidai wannan gabar, amma da na ce maka zai iya taka rawa gamsasshiya a wannan ɓangare ko shakka babu a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ya bayyana cewar Deco babu wani bayani da ya shafi maganan Lamine Yamal kan maganan inganta kontraginsa, illa iyaka shi dai abin da ya sani shine Yamal ya tashi a wannan birni na Barcelona, ya tashi a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, dan haka maganan adabo da ƙungiyar ma labari ne bai taso ba, kuma suna sa ran cewar nan ba da jima ba zai sabunta kontraginsa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Alhajin Allah Lamine Yamal, bayani na gaskiya shine yanzu haka ya zarce kowa a yunkurin da ake na lashe kyautar Ballon d'Or a wannan jadawalin. Rawar da ya taka wasan kusa da na ƙarshe a gasar zakaru, rawar da ya taka a wasan hamayya na El Clasico tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Barcelona shine abin da ya sa ya zarce kowa da kowa a wannan jadawalin. Yanzu haka akwai rikici wajen lashe kyautar Ballon d'Or. 'Yan wasa suna da lambobi ko shakka babu, amma in dai ainihin zunzurutun buga ƙwallo ne, in dai ainihin zunzurutun ajiye ƙwallo ne a buga ta a ƙasa, duk cikinsu na gaya maka ba wanda ya kai Yamal. Duk cikinsu ba wanda ya kai Yamal. A shekarun baya su Ronaldinho da suka haka ma sun lashe kyautar Ballon d'Or da ƙwallo shida da ƙwallo takwas, amma yanzu za a ce maka lambobi, menene da menene kai, ƙwallo nawa ka zira, tallafin zira ƙwallo nawa ka bayar, wace irin rawa ka taka ƙungiyarka, me da me ta lashe, duk sai an yi waɗannan tambayoyi, kuma suna cikin tsare-tsare da dokoki na lashe wannan kyauta ko shakka babu, wanda haka sabon tsarin yake yanzu. Don haka ban ga laifinsu ba, ban ga laifinsu ba, amma wai ana maganin ainihin zunzurutun ƙwallo ne. Da ɗan Brazil da na ce maka Joga Bonito, alajin Allah, dan Yamal yana buga ƙwallo na gani in faɗa ƙwarai da gaske a wannan kakan a cikin sansanin Barcelona. Kuma kada ka manta shekarar sa 17 ne, kamar da na gaya guri Yusuf, na ce masa shekarar sa 17 ne kawai, babu inda aka je ce ƙwarai da gaske. To me ma aka yi? Ka jira sai ya kai 27 ma ka ga bala'i. Kai, a daidai wannan lokaci ni ma na ga bala'i, nake cewa na dakata ana yawa, saboda Yamal bala'i ne yayi, ba zaman lafiya. Kai subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.